Yi shiru, Allah zai turo bala'i ya gama da ku gaba ɗaya. Amma in kuka yi magana kuka hana, to a wannan lokacin ne Allah madaukin sarki zai tsallakar da ku. Allah ka gafarta mana. Idan ba ku manta ba, jiya mun ce Quraisha sun shiga Maka da gudu, ko wanda ya fara isa shine Haisuman Ibnu Abdullah al-Makhzumi. Yana shigowa ya Ka'aba, an taru, ya jiji ciwo, ya daddaushe ko ina, ana lafiya, yana ina lafiya, me ya faru? Ya ce an kashe Abu Jahil. Abu Jahil ya ce ƙwarai, an kashe Utbatu bin Rabi'a, an kashe Shaiba ibn Rabi'a, an kashe Walid ibn Utba, an kashe Umayya ibn Khalaf, an kashe Abul Buhutari, an kashe waye, an duk wani gigime mai arziki kirgawa kenan an kashe su. Safwan ibn Umayya yana zaune a cikin hijirar Isma'il, yayi kururuwa ya ƙara, ya ce da Allah ku riƙe mutumin nan, ku dakatar da shi, mahaukaci ne, ya haukaci. Aka zo da gudu aka riƙe shi, aka rufe masa baki. Safwan ya ce in ba mahaukaci ba za a iya kashe wa'annan a fagen daga? Ku tambaye shi ina nake, ni ma zai ce muku an kashe. Aka ce ina Safwan ibn Umayya, ya labarin shi, yana nan da ne ko an kashe shi? Ya ce ban sare ni wayo, ga ya can zaune a gindin Ka'aba a hijir Ismail, kuna tambaya za a kashe ko ba kashe shi ba. Daga nan aka tabbatar da cewa mutumin nan yana da me? Yana da hankali. Abu Lahabi mun ce bai je yaƙin ba, ba taɓa samun abin da ya tada masa hankali kamar wannan ba. Abu Lahabi. Ummul Fadl tana ba da labari, ta ce haka ya taso yana tafiya da ƙyar, yana jan ƙafa, har ya zo bakin ɗakin Ka'aba ya zauna shi kaɗai yana haki. Can sai ga Abu Sufyan, shi ma ya taho a guje, yaƙi ya ɓaci. Yana zuwa, Abu Lahab ce maza a kawo masa Abu Sufyan. Aka jawo Abu Sufyan aka zo da shi. Ya ce ba ni labari ya aka yi. Abu Sufyan ya kalle shi ya ce mun ga bala'in da mu taɓa ganin irin shi ba. Yanzu Muhammadu ne da wa'annan da muka kora da 'yan samarin Madina su suka yi muku wannan? Abu Sufyan ya ce ito su ne ba su ne ba. Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi ana cikin yaƙin nan sai muka riƙa ganin wasu irin fararen mutane sun sa fararen kaya, suna kan wasu irin dawakai da ba mu taɓa ganin dawakan ba. Ya ce wallahi dawakan nan ba sa taɓa ƙasa, tsakanin sama da ƙasa suke tafiya kamar suna iyo. Kan ka ankara ka buɗe ido sai dai ka ji an girbi ma kai da takobi ka zube ƙasa. Akwai Abu Rafi. Abu Rafi bawa ne, amma daga bayan yanta shi. Yana bayan Abu Sufyan, abin nan yana bayan Abu Lahabi, sanda Abu Lahabi ke faɗi wannan magana. Kai Abu Rafi da karambani kawai sai ka leko kace ku kwantar da hankalinku, ba wasu ba ne, mala'iku ne Allah ya turo su yi maganin ku. Ai dama ya ce muku annabin Allah ne, kun ce ba ku yadda ba. Wanda magana ta ƙona wa Abu Lahabi rai, da ya dunkula hannu ya juyo ya daki Abu Rafi a fuska, sai da ya jefar da shi ƙasa. Ya daka tsalle ya hau kan Abu Rafi ya rinka bugu. Ga shi dama bawa ne mai launi, Abu Rafi baya da ƙwari, duka yake kamar zai kashe shi. Ummul Fadl da ta ga yana dukansa kamar zai kashe shi, matar Abbas, ai da ta samu faskare ta dubi Abu Jahil aka, abin da Abu Lahabi aka, da ta raɗa masa sai da ta fasa kan jini yana zuba. Bai san sanda ya wantsalo daga kan Abu Rafi ba, ya tashi yana tangadi ya kama hanya zuwa gida. Ba a yi kwana 8 ba, daga nan Abu Lahabi ya kamu da wani ciwo da ake cewa al'adasatu.
Al'adasatu wani ciwo ne mai kama da ciwon Ebola da Larabawa suka yi annobar shi. Idan ya kama ka, saboda bala'in ciwon, naman jikinka zai rinka zagonyewa ne, yana zazzagowa, yana zuba a ƙasa saboda bala'in ciwon. Kuma duk likitocin Larabawa sun buga, bai da magani. Yadda ka san aka buga aka rasa yadda za a yi da Ebola, haka aka buga aka buga aka rasa yadda za a yi da al'adasatu. Daga nan 'ya'yansa suka ƙaurace masa, mata, kowa ya gudu ya bar shi kar ya ɗauka, domin ciwon is infectious, ana ɗaukar shi. Abu Jahil shi kadai ba kowa, yana kuka. Abu Lahab yana kuka, yana kururuwa, ya manta da sanda ya ce tabballaka ya Muhammad. Ƙarshe ya fito yana tafiya kan hanya, yana tangadi, ya faɗi, ba mai zuwa kusa da shi, kusa da wani juji, a wurin ya mutu. Da ya mutu, sai da gawarsa ta yi kwana 3, ‘ya'yansa ma ba su iya zuwa kusa da gawar ba. Sai da aka fara zagin yaran a cikin gari, ana ga ubansu can ya mutu mushe, zai sake haifar da wata annoba a cikin garin. Sannan suka dawo suka tona wani ƙaton rami nesa kaɗan da inda gawar take. Sannan suka samu dogayen itatuwa, daga nesa suka rinka tura gawar da dogayen itatuwa. Lalle zagin manzan Allah ba ƙaramin hadari ba ne. Zagin manzan Allah ba ƙaramin bala'i ba ne. Daga nan da kace ka rasa wanda zaka zaga sai manzan Allah, to watan tonan asirinka da shiga bala'inka ya kama. Allah ka gafarta mana. Haka suka tura, suka tura, suka tura har ya fada cikin ramin. Ba za su iya zuwa su sa ƙasa su binne ramin ba, suka sa aka tara musu duwatsu, daga nesa suke jefa dutse ya fada ramin. Da haka har ramin ya cika yi tudu. Kabarin da aka yi wa Abu Jahil kenan, abin nan kabarin da aka yi wa Abu Lahab kenan. Suka yi ta jefa dutse har sai da dutse ya cika ramin, ramin ya daga. To daga nan kuma ƙaryar zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ƙare. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.